سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا.
Tambayoyin da ɗan yawa malam, har da wanda baka duba ba.
لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya ya nuna mana wannan dare na 22 ga watan Ramadan, amma azuminmu 21. Yau mun yi azumin 21 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan huɗu miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2022. Allah ya haɗa mu a wannan babban masallaci mai albarka na NTA a cikin wannan birni na Jalingo, headquarter mulki ta jihar Taraba, don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma bisa tsarin wa'azi da karantarwa da wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gabatarwa. Allah ka ɗora mu akan daidai. Kuma muna roƙon Allah a cikin wannan aiki ya gafarta mana manya-manyan zunubanmu da ƙananan kurakuranmu da laifukanmu na ɓoye da bayyane, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba, da dukan iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci, musamman babban malaminmu da ya kafa wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka ji kansa, da malaminsa a Sheikh Abubakar Ahmad Gumi da sauran malaman musulunci. Kuma jagoranmu da ya turo mu wannan aiki, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahya Jingir, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake shi, ya yi masa jagora, ya ba shi kariya, ya ɗora shi akan daidai, da shi da dukkan mataimakansa a dukkan matakai na rayuwa. Kuma muna roƙon Allah, shugaban majalisar malamai ta wannan jiha da shi da mataimakinsa, Allah ka ƙara musu lafiya, ka taimaki wannan majalisa tasu. Shugaban ƙungiya na wannan jiha da mataimakinsa, Allah ka ƙara musu taimako. Daraktan agajin wannan jiha da mataimakinsa duka Allah ka warkar da su. Kuma muna roƙon Allah ya taimaki shugabanni na wannan kwamiti na tafsiri da kuma taimaki 'yan social media da suke yaɗa wannan karatu ta hanyoyi daban-daban. Haka kuma masu ɗaukan wannan karatu ake sawa a kafafen talabishin da rediyo duka, Allah ka saka musu da alheri. Kowa da bukatarsa na alheri, kaf ɗinmu Allah ka biya mana. Duk wanda yake da damuwa, Allah ka yi masa maganin damuwarsa.
To insha Allah yau za mu ɗora karatunmu a kan aya ta 105 a cikin wannan sura ta biyu, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa:
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce, ma yawaddu allazina, ay ma yuhibbu allazina kafaru min ahli alkitab. Ma abuta littafi a kullum ba sa son, musamman waɗanda suka kafirta daga cikinsu, ba sa son, yani al-yahud, su ne Yahudawa, walal mushrikina, haka kuma mushrikan Larabawa, ay yani abadal awsan, masu bautan gumaka. Li'anna al-kubra ismu jinsin, wato domin shi kafirci suna ne na jinsi, kuma ta hata nau'ani, a ƙarƙashin wannan suna akwai nau'in kafirci iri biyu. Nau'i na farko, ahlul kitab, wa hum allazina baddalu kitabahum. Akwai kafiran ma'abuta littafi, su ne waɗanda suka canza littafin su daga yadda Allah ya saukar. Wa kazzabu rusula, suka karyata manzannin da aka aiko musu. Sun ma kafirai ne, sai a ce kuffaru ahlul kitab. Sannan kuma abadatul awthan, akwai masu bautan gunki, su kuma kafirai ne wanda ba su ma ga wani littafi da suka karɓa ba. Wa hum man abadu ghayra Allah, su ne wanda suke bauta ma wani Allah. To da su ɓangaren kafiran ahlul kitab da ɓangaren kafirai masu bautan gumaka ba sa fata, ba sa so an yunazzala alaikum, a saukar da akanku, min khairin, wani alheri. Ba sa son alheri ya sauko maku. Daga ina? Min rabbikum, daga Ubangijinku. Ya'ani ma anzalallahu azza wa jalla ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallama min alwahyi wan nubuwa. Abinda Allah madaukakin sarki ya saukarwa da annabinsa na wahayi da annabtaka, to innama karihatul yahudu wa atba'ihim min al-mushrikeen. To Yahudawa ba sa so, dan me za a zaɓi Balarabe ya zama annabi? Mushrikan Larabawa ba sa so, dan me za a zaɓi ɗan karmin gida a bashi wanda irin jagoranci? Me yasa? Hasadan, dan hasada kawai, wa bagayen, da wuce iyaka, minhum alal mu'minina, ga mu'minai da suke masu. Wa zalika anna al muslimin lamma qalu li khulafa'ihim min al yahud aminu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato musulmai ne suka faɗa wa abokan kawaicensu daga cikin Yahudawa, muna son ku, to muna son, muna jan hankalinku ku yi imani da abin da aka ba annabi Muhammad. Qalu, sai Yahudawan suka ce, ma hadha allazi tad'una ilayhi bi khairin mimma nahnu fihi. Ai wannan addinin da kuke kira mu zuwa gare shi bai kai abin da muke ciki na Yahudanci alheri ba. Shi ma Muhammadin ai ɗemuwa yake yi. Ai ba ku sani ba, wala wadidna law kana khairan, mun yi burin da alheri ne, da gaskiya ce, ai da mun bi ku. Amma binciken mu ya nuna ƙarya ne Muhammad ke faɗa, ba gaskiya ba. Ka ji abin da suka faɗi fa. Me yasa suke wannan magana? Hassada ce da ƙeta, ba sa son alherin nan ya kai ga kowa sai su. Sai Allah ya ce kuma wallahu yaktassu bi rahmatihi me man yasha. Shi ko Allah yana keɓance rahamarsa ce ga wanda ya so. Larabawan da suke ganin annabi bai isa ba, don me za a ɗauko shi a cikin karmin gida? Yana Muhammad ɗan Abdullahi, ba su gaji mulki ba, in ji Larabawa fa, ba su gaji wata dukiya ba, in ji Larabawa fa. Don me za a ɗauko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a bashi Alƙur'ani, bayan ga sunan suna da manya-manyan mutane a cikin garin Makka, suna da manya-manyan mutane a cikin garin Madina, suna da manya-manyan mutane a cikin garin Ɗa'ifa, duk a rasa wanda za a bashi Alƙur'ani sai Muhammad? Su ba su yarda ba.
Allah mai girma ɗaukaka, alaran ma ka karanta mana aya, sai suke cewa mai?
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wakalu, suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hasada, me yasa Allah ya zaɓe shi ya bashi annabi? Sai Allah madaukakin sarki ya ce sai suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa idan da gaske ne Allah yana son ya ba da annabtakan nan yayi aiki, da ba a saukar da alqur'anin nan ma wani babban mutum ba a cikin biranen nan guda biyu? Kun san ina suke nufi? Birnin Makka da birnin Ta'ifa. Suka ce ko a ba wa Kurwa ko waninsa, amma Muhammad ya yi kaɗan, wannan sako ya fi ƙarfinsa, in ji su. Sai Allah ya ce ahum yaksimuna rahmatar rabbik.
يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce a tambaye su ahum yaksimuna rahmatar rabbik, shin su ne suke da ikon su raba rahamar Ubangiji ne? Ba su ba ne. Mai raba rahamar Ubangiji shine Ubangiji, ya ba mu wanda ya ga dama, ba ruwansa da cewa da shi babban mutum ne ko ƙaramin mutum, ba ruwan Allah da cewa ya fito daga gidan girma ko gidan kankanci, in dai ka cancanta Allah zai baka. To Allah madaukakin sarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi cancanta da ya zama manzon duniya, ya kuma zaɓe shi, kuma ya kuma bashi kuma logoyin ba wanda zai bi ya bi, wanda ba zai bi ba kuma ya je hasaransa ta ƙarshe. Amma Allah mai girma ɗaukaka, wallahu yaktassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓe rahamarsa ne ga wanda ya so a cikin baye. Sannan kuma wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya cancanci wannan kujera, kuma Allah ya bashi. In Yahudu za su bi shi su bi shi, idan kuma ba za su bi shi ba an tafi an bar su. Idan Nasara za su bi shi su bi shi, in ba za su bi shi ba an tafi an bar su. In mushrikan Larabawa za su bi shi su bi shi, in ba za su bi shi ba an tafi an bar su. Ko akwai wanda za a yi riba saboda shi? Babu wallahi. Dan haka Allah ya ce a gaba,
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
To akwai wata shari'a ko in ce wani hukunci a musulunci ana kiransa annasu. A malaman usulul fiqh ko usulul tafsir zaka ga suna magana annasikh wal mansukh. Abinda ake nufi da nasu lugatan shine naqlu shay'in, naqlu suwari shay'in min aslihi ila ghairihi. Literal meaning din kenan. Kamar yanzu ka je ka ga Qur'ani, sai ka kwafi Qur'anin daga inda ka gani akan wata takarda. Kaga wanda ka gani din kai kwafin yana nan ko? Sannan kuma yanzu ka mai da shi akan wata sabuwar takarda, kamar dai yadda photocopier yake copying din abu. To shi ake kira nasxu lugatan. Amma nasu shar'an ba abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi da nasu fi istilahi shar'i shine mai rafa'ul hukm shar'i bi dalilin shar'iyyin mutaakhirin, ɗauke wani hukunci na shari'a wanda hukuncin ya tabbata da shi shari'a ne, sai a ɗauke shi a canza shi da wani hukuncin shari'a da ya zo daga baya, shi ake kira nasko. Misali, farkon musulunci giya shan ta ba laifi ba ne.
Ba ma wai maganar laifi ba, an ma ƙirga giya cikin ni'ima a farkon musulunci. Yadda za ka yi maganar ruwa ni'ima ce ko? Yadda za ka yi maganar 'ya'yan dibino ni'ima ce ko? To hakan nan giya ma a farkon musulunci ta zo cikin ni'imomi. Allah ya faɗi wannan a cikin Nahali, inda yake cewa wa min samaratin nakhili wal a'nab tattakizuna minhum sakaran wa rizqan hasana. Kun ga a lokacin sakaran kayan maye, kayan giya, kuna amfani da 'ya'yan itace na inabi da dabino, ku sanya su su ruɓe, su gume, sai su koma su zamo kayan maye, su zamo giya. A wancan lokaci ba a ce giya haramun ba ne, amma nuna maku ni'ima ce. Shi yasa aka ce tattaki dona min sakaran wa rizqan hasana, sai kuna rikon abun maye da abinci mai kyau kuna morewa. A sai kun ga a wancan lokaci ba wanda zai ce maka shan giya laifi ne. In ba ka da ra'ayi kar ka sha, amma idan kana da ra'ayi sai ka yi me? Sai ka sha. Lokacin da musulunci ya kara fantsama yana shiga cikin jama'a, mutane suna yawa cikin musulunci, kuma giya bata zama haramun ba. To idan mutane suka sha giya, community ya faɗaɗa, sai a samu wani giya ta ƙara haukata shi akan haukar da yake da ita, sai ya nemi rigima da mutane. Ko kuma tun da giya ɗauke hankali take yi, surarka da ka haddace kana sallah, idan ka sha giya sai ta ruɗe, sai ta rikice maka. Ka ɗauko ayan gaba ka kai ta ƙarshe, ka ɗauko ayan ƙarshe ka mai da ita farko, kamar yadda ya faru tsakanin wato Sayyidina Aliyu a lokacin da ba a haramta giya ba. Wani mutum ya je ya ciyar da su abinci a gidansa, daga cikin abincin har da giya, dan giya halalci. Aka ce wasu daga cikinsu sai suka sha. Bayan sun sha giya, sun ci abinci, sun sha giya, sun bugu, kuma musulmai ne. Sai lokacin sallar magariba yayi, sai aka ce bismillah hayya, duk sun yi alwala, aka ce ku ba mu sallah. Liman da ya wuce gaba sai ya karanta suratul kafiruna. To idan ya zo, maimakon ya ce la, sai ya cire la ɗin saboda maye. La abudu ma ta abuduna ko? To shi ba zai faɗi la ɗin ba, sai ya ce me? A abudu ma ta abuduna. Magana ta canza. Haka ne? In ya zo wala antum abiduna ma a abudu, sai ya ce wa antum abiduna ma a abudu. In ya zo wala ana abidun ma abattum, sai ya ce wa ana abidun ma abattum. Shikenan sako ya rushe gaba ɗaya. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, da ya ji an yi wannan karatu, sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce giya fa ta kai mu inda ba ma tsammani, al'amarin nan ya kai inda ya kai, manzan Allah ka haramta giya. Annabi ya ce Allah bai haramta ba, ban iya haramta. Sai Umar ya yi addu'a, ya ce Allahumma anzil ala nabiyyika bayanan shafiyan fil khamri. Ya Allah ka saukarwa da annabin ka gamsasshen bayani akan giya. To sakamakon wannan sai Allah ya saukar da wata aya, sai ya rage wa giya ƙarfi a cikin al'ummar musulmi. Ayar ita ce me? Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Shikenan. Allah ya ce ya kuma sai imani, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye har sai kun san me kuke faɗa, saboda rikicin da aka samu a karatun suratul kafirun sakamakon an kwankwaɗi giya. To kun ga yanzu an kara rage wa giya ƙarfi. Dan haka sai su lura in lokacin sallah ya kusa ba wanda zai sha maye. Amma daga sun yi sallar isha, kafin isha zuwa asuba akwai lokaci ko har za a yi bacci, sai su kwankwaɗi giya, su kwankwaɗi giya. Ba dama kuma ka ce haramun ne, amma wasu cikin sahabbai tun daga ranar suka ce kai giyan nan ba ta da kyau, mun hakura da ita. Shi na wata ran aka je kuma aka sha giya, aka ci abinci, aka ci kansa. Shi nan sai wani daga cikin mashayan giya sai ya ɗauko kabilanci. A sai kabilanci harkar yan giya ne, ba na masu hankali ba.
Wai kana alfahari da kabilanci a jihar Taraba, kana aikin banza. Da ya sha giya sai ya tashi yana waƙa. Kun san Balarabe ba abin da yake jini kamar ka zage shi da waƙa. Yana cewa jama'ana ilal iwa'i nasaran wa hijratan walam yura hayyun misluna fil maqabir fa ahya'una min khairi ahya'i abannan fa amwatuna min khairi fa ahya'una min khairi ahya'i man mada wa amwatuna min khairi ahli al maqabir. Yana ta waƙa yana yabon kabila, sai ya ce mu da kakan mun nan mun taimaki mutane, mun yi kaza, mu muka ba su kasa suka zauna, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, kai duk kasan nan ba wanda ya kai mu asali. Kuma in gaya muku, wanda suke raye a cikin mu su ne mafi alherin mutane a duniya. Duk wanda ba mu babban zane ba kowa ba ne. Kai matattun mu ma da ke karce a kabari su ne mafi alherin mutanen kabari. Yana faɗin wannan waƙa sai wani daga cikin kabila ya ce kazzabta ya adu wallah, makaryacin banza, ku ne suwa a kasan nan. Kabilanci ya taso, aka kama faɗa ratatatata. Wanda ya yi nasara sai ya ɗauki wannan kahon na saniyan nan da suka ci kansa, yana ɗauka sai buga wa ɗan uwansa a kai, sai ga jini. A'a, jini kuma dukansu musulmai ne. A sai wannan a jahiliya aka yanzu kai da musulmi ɗan uwanka ne kuke kabilanci? Wai kai ba Bafulatani ba, dan haka ba a son ka? Wai kai ba Bawurkuni ba, dan haka ba a son ka? Wai kai ba Bajukuni ba, dan haka ba a son ka? Ƙarya ne, ba a cikin musulunci ba. Musulunci bai san wannan ba. Duk wanda zai yi musulunci ya yi, amma ba ruwan addini da kabilanci. Yana ɗaukan ƙaho ya fasa wa ɗan uwansa kai, aka je aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce me ya faru? Aka ce kaji kaji. Sai Umar ya ce manzon Allah ka haramta giya. Ya ce Allah bai haramta ba. Sai Umar ya sake ce Allahumma anzil ala nabiyyika bayanan shafi'an fil khamri, Allah ka saukar da annabinka gamsasshen bayani akan giya. Sai Allah mai girma a ɗaukaka ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Allah ya ce suna ƙara tambayar ka akan giya, to ka ce musu a cikin giya akwai babban zunubi, to akwai ɗan amfani kaɗan, wataƙila in ya sha ya bugu sai ya daina tunani, wataƙila mai saidawa ya ɗan samu kuɗi, ɗan amfanin kaɗan ne, amma ismun me kabirun, akwai babban zunubi. Mafi yawancin zaɓe suka ce kai wannan giyar nan mu batta kawai shi ya fi. Wasu kuma suka ce a mu za mu sha tunda akwai manafi'u, akwai ɗan amfani, to shi muke nema. Suka ci gaba da shan giya ba su daina ba, har sai da wani dalili ya zo kuma aka saukar da aya ta ƙarshe a cikin suratul ma'ida aka haramta giya. To kun ga an ɗauke hukuncin giya daga halacci an mai da shi mai yanzu an haramta. Wannan shi ake kira nasko. Misali, lokacin farko a musulunci, mata idan mijinta ya mutu tana ta kaban shekara ɗaya ne. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajahum wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ma ikhraj. Farkon ta kaban musulunci kenan. In miji ya mutu, Allah ya ce sai a bawa matar ta zauna shekara ɗaya, kar a fitar da ita, a bata abin da za ta ci cikin dukiyar mijinta, a bata abin da za ta sha cikin dukiyar mijinta da ya rasu, a tufatar da ita cikin dukiyar mijin da ya rasu, a lura da lafiyarta cikin dukiyar mijin da ya rasu. Tana shekara ɗaya tana wannan, sai a ce to tafi, an sallame ki, ba ta da gado. Shekara ɗaya ake a farkon musulunci. Amma kuma da tafiya ta yi tafiya kuma sai Allah ya mayar da ta kaba kwana nawa? Arba'ata ashurin wa ashara. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kun ga yanzu an ɗauke, an canza hukuncin zaman mai zamar takaba daga shekara ɗaya an mai da shi wata nawa? Wata 4 da kwana 10. Shi ake kira nasko. Shine abin da ake cewa fi islahi shar'i rafa'ul hukum ash-shar'i bil hukmi ash-shar'i al-muta'akkir. A ɗauke hukuncin shari'a wanda da shari'a ce ta ce a yi, ana ta yi, ana ta yi, Sai kuma kawo wani hukunci daga baya ce to ku bar wancan ku yi wannan. Shi ake kira annasku. To nasu iri uku ne ko iri huɗu. Akwai wanda ake shafe hukuncinsa gaba ɗaya da karatunsa, babu shi a Alkur'ani, babu hukuncinsa a duniya. To wannan kamar Suratul Ahzab. Kun san yawan Suratul Ahzab? Da tsayinsa ya kai Suratul Bakara. Hadisi ne ingantacce. Tsayin Suratul Ahzab ya kai Suratul Bakara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun yi bacci ne kawai suka tashi suka ga an tafi da mafi yawancin Suratul Ahzab. Sahabbai suka ce, ma balu hadhihi sura, ya akai wannan sura muka ganta ta koma haka? Mun yi mun yi mutuna ko da kalma guda a cikin wanda ya tafi ba mu samu ba. Annabi ya ce ni ma na nema ban samu ba, Allah ya ɗauke abin sa. Kun ga an ɗauke hukuncin, an ɗauke tilawa ko? Sannan akwai wanda ake ɗauke hukuncin kawai, amma tilawa tana nan. Yanzu da ake cewa mun karanta aya da aka ce in an mutu mata ta zauna mata an ilal hauli, ta yi shekara guda shine ta kabanta, gaira ikrar, kar a fitar da ita. Akwai ayan na Alkur'ani ko babu? To kaga tilawa tana nan, amma hukuncin fa ba aiki da shi. Akwai kuma ayar da take an ɗauke tilawar ne, amma hukuncinta yana nan, shi ma nau'i ne na nasu. Misali, Buhari ya ruwaito hadisi daga Umar ɗan Khattab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantar da su aya a Alqur'ani, sai cewa ash-shaykhu wash-shaykhuha idza zanaya wa aqama alaihim ash-shuhud farjimuhuma albatta nakalan min Allah. Aya ce Allah ya ce wato wanda ya yi aure namiji da wacce ta yi aure mace, idan suka yi zina aka samu shaida a tabbatattu, to ku jefe su har mutuwa. Aya ce. Amma Allah da iko yanzu ayar ba ta cikin Alkur'ani. Kun ga an ɗauke kira'ar, amma hukuncin fa, hukuncin yana nan. To haka nau'o'in nafsu yake. To shi yasa Allah ya ce ma nan sa min ayatin, babu wata aya da damu shafe ta ko mu ɗauke kira'arta ko mu canza hukuncinta, aw nunsiha, ko mu mantar da ku ita kwata-kwata, ba za ma ku ji ta ba balle, ba za ma ku tuna ta ba balle ku karanta ta. Allah madaukakin sarki ce me zai yi? Na'ti bi khairin minha aw mithlaha. To in mun ɗauke ta, za mu kawo wacce tafi ta alheri gare ku wajen aiwatarwa, ko kuma mu kawo wanda alherinta da wancan ɗin duka ɗaya ne, amma ta fi ta sauƙi wajen bi. Allah duk yana wannan. Don haka wannan babi ne na ilimi mai zurfi wajen annasikh wal mansukh. Allah ya ce alam ta alam, shin ba ku sani ba ne annallaha ala kulli shay'in mai qadir, Allah mai iko ne akan komai. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wata aya yake cewa wa iza baddalna ayatan makana aya Allahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar. Allah ya ce in muka canza wata aya da wata, Allah ya ce Allah ya san me yake saukarwa. Amma waɗanda ba su da imani sai ya ce wa annabi kirkira kake, to ba kirkira ba ne, hikima ce irin na Ubangiji. Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض؟
Na'am.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce alam ta alam, shi jama'ar musulmi ba ku sani ba ne annallaha, lallai fa Allah, in dai ba ku shakka ku sani Allah lahu mulku samawati wal ard. Kun san wanda ke da mulkin samai da kasai? Wallahi Allah ne. Mulkin sama a hannun Allah yake, mulkin kasa a hannun Allah yake. Ai annahu ta'ala huwal mutasarrifu fis samawati wal ard. Allah shine yake da ikon juyawa a cikin samai da kasai. Walahu sultanuhuma duna gairihi, mallaka da iko na sammai da kasai yana hannun Allah ne, baya hannun kowa. Yana hannun Allah ne shi kaɗai, baya hannun kowa. Ya hukumu fihi ma wa fi ma fihi ma bima sha. Allah yana hukunci a cikin sammai da kasai Yana hukunci akan abin da ke cikin sama da ƙasa ne da abin da ya ga dama. Min amrin wa nahyin, ko ya ba da umarnin ayi ko ya hana, mallakarsa ne, dan haka ba ka da ja. Dokokin Ubangiji sun fi ƙarfin wasu mutane da ce za su zauna su duba. Kun san ana cin mutuncin dokokin Allah a duniya. Yanzu dokar Allah ce ta Alkur'ani ko ta hadisi, mutum zai yi laifi a masa hukunci da magana Allah, sai a ce maka an ɗaukaka kara zuwa babban kotu. Kaji mutum wai lauya yana cewa to za a duba idan hukuncin bai yi karo da constitution ɗinmu ba, shikenan. In ya yi karo da constitution kuma, ai mu ba abin da yake sama da constitution a wajen ka kenan. Mu ba abin da ke sama da dokokin Ubangiji. Constitution ɗinku wanda jahilai suka rubuta, constitution ɗinku da ke da sakin layi, constitution ɗinku da yake da contradictions, ga Ƙur'ani nan. Saboda haka wallahi ko mutane su yadda mulkin sammai da kasai a hannun Allah yake, to wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. In kun yarda da haka, to ba ku da wani mai taimaka muku, ba ku da wani majibinci koma bayan Allah. Wanda duk ya saki Allah ya gama asara, wanda duk ya riki Allah ya rabauta. Allah ka ba mu ikon riko da kai. Na'am.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah ya ce, an turidun, ƙwarai kuna so ne an tas'alu rasulakum, ku yi manzon ku tambaya ta isgilanci. Nazalat fil yahud wa dhalika annahum qalu ya Muhammad i'tina bi kitabin min as-sama'i jumlatan kama ata Musa bit tawrat. Yahudawa ne suka ce wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana son mu yarda da kai? Yace eh, da ko zan ji daɗi. Suka ce to bari mu baka sharadi. Menene sharadin? Suka ce yadda Musa ya zo da attaura a dunkule lokaci guda, ba kame kame ba, kai ma ka zo mana da littafi daga sama a dunkule kamar yadda Musa ya zo da attaura. Tambayar su ta farko kenan. Wasu kuma suka ce a innahum sa'alu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu kuma cikin yahudu suka tambayi annabi cewa lan nu'mina laka hatta ta'tiyana billahi wal mala'ikati kabila. Kana son mu gaskata ka? Yace to kaga ya ce Allah ya zo muna son ganin sa da jama'ar mala'ikunsa duka. To in suka zo suka ansa kiranka, muka yi mitin da su. Allah ya kiyaye, wanda bai san Allah ba ya fi kowa wuta a duniya. To a lokacin sai mu yadda cewa kai manzo ne, kama su ila Musa. Kun san sun yi irin wannan tambaya annan Musa ko? Suka ce me? Arina Allah jaharatan. Musa, mun gaji da wayo, nuna mana Allah kwalo kwalo. Lokacin da suka wannan tambayar me ya faru? Fa akazat kuma sa'iqatu bi zulmihim. Wannan mummunan kalmar sai Allah ya sa tsawa ta kashe su aka huta. Amma daga baya da annabi Musa ya roki Allah an raya su. To sai Allah ya ce musu, kuna son ku yi wa irin wannan tambayar ne wa annabi Muhammad kamar yadda Yahudawa suka tambayi annabi Musa min qablu kafin ku? Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda yake irin wannan tsanani a tambaya, ko yana son ya ga wato menene ake kira na Ubangiji, to kafirci ce ke shigansa. Faqad dalla sawa as-sabil. Haka ne? To wanda duk yake wannan ya bata daga hanya ta ƙwarai, Allah ka kare mu. Na'am.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره
Wannan aya ta sauka ne ta dalilin wasu manya-manyan sahabbai guda biyu, Huzaifatul Yaman da kuma Ammar bin Yasir. Bayan an yi yaƙin Uhud, shikenan sai Yahudawa, kun san yaƙin Uhud an yi galba akan musulmi ko? Yahudu na murna, Larabawa da suke yaki da Annabi na murna, Nasara na murna, suka ce mutumin nan ba annabi ba ne, da annabi ne ba za a masa kace-kace a yaƙin Uhud ba. Ina Allah nasu da bai taimake shi ba, ai da muna jin tsoron sa, dai ba abun tsoro ba ne. Suna ta murna saboda an kashe sama da wajen mutum kai 70 musulmi a yaki, duk sun yi shahada. Allah ka karɓi shahadar su. To sakamakon wannan, Sheikh Huzaifatul Yaman yana da bin Yaman yana da dangantaka da Yahudu, yana da abokai a cikinsu. Haka shi ma Ammar bin Yasir. To suna ganin an yi yaƙi din, sai Yahudu suka gayyace su, suka ce law kuntum alal haqqi ma harabtum, inda a ce ku ne akan gaskiya fa da ba a ce annabin ku da yaƙi ba, ku yi hankali ba. Farji'a ila dinina fa nahnu ahada sabilan minkum, ku dawo zuwa ga addinin mu Huzaifa, ku dawo zuwa ga addinin mu Ammar, kar wata ran a sake yaƙin nan ku zama cikin gawawwaki ku mutu a banza, ku zo ku bi mu. A fakala Ammar bin Yasir, sai Ammar bin Yasir ya ce in bi ku kuma in bar musulunci? Suka ce ƙwarai. Sai ya ce kaifa naqtul ahdi fikum, to idan mutum ya yi alkawari ya saba, me matsayin saba alkawari a addinin ku na Yahudu? Ku gaya mu. Kalu shadidun, suka ce kai kai kai, saba alkawari mummuna abu ne a addinin mu na Yahudanci. Yace mummuna ne? Suka ce mummuna ne. Yace to na yi alkawari wa annabi Muhammad. Yace inni ahadtu, fa ma annabi Muhammad ba, na yi alkawari wa Allah, Allah akfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ba zan kafirce wa annabi Muhammad ba. Ma ishtu, matuƙar ina raye, ko ni kadai zan rage a duniya mabiyin Muhammad, ba zan bar shi ba. Har kuke cewa wa'in da addinin ku ni ba zan yiwu ba. Kun ji abin da Ammar bin Yasir ya gaya musu. Kalatul yahud, sai Yahuda suka ce ba haza tasabba, ya ce kenan wannan ya canza addini, wannan ya zama mai sabon addini, ku ƙyale shi, ya riga ya halaka. Wa qala Huzaifa, Huzaifa bin al-Yaman, shi kuma sai ya ce musu to isma'u minni, ku saurari jawabi na ni kuma, ba kun kira mu zuwa ga Yahudanci ba? Suka ce ya ce musu amma ana faqad raditu billahi rabban wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rasulan wa bil qur'ani imaman wa bil Islami dinan wa bil ka'bati qibla wa bil mu'minina ikwanan hatta amut. Yace kun gani, wallahi na yadda Allah shine abin bauta na, ba zan canza ba. Na yadda annabi Muhammad shine manzon ƙarshen zamani. Na yadda alqur'ani shi zai mun jagoran yadda zan bauta wa Allah. Na yadda Kaaba ita ce alƙibla ta a ibada. Na yadda musulunci shine addini na. Na yadda musulmai yan uwana ne. Ko ni kaɗai na rage, wallahi ba zan bar addinin da Muhammad ya zo da shi ba, dan na san gaskiya ne. Shikenan Yahudawa suka jawo, suka ce tafi ku ba mu waje. Suka tashi suna dawowa suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi Huzaifa da Ammar. Manzo Allah ya ce ina kuka fito haka? Suka ce wallahi mun dan dagaya ne, kaji kaji, amma irin muƙabala da muka yi da Yahudawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asabtum alkhaira, kai kun dace da alheri, wa ablahtum, ma kun rabauta. Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga ma'abota littafi suna buri, yani al-yahud, Yahudawa, law yaruddunakum ya ma'ashar almu'minina, sun maida ku ya ku taron mu'minai, min ba da imanikum kufara, bayan kun fahimci gaskiya kun karɓi musulunci, suna son ina ma da za su yi ƙoƙari ku zama kafirai.
Ku bar yadda da addinin musulunci, burin su kenan. Yanzu duk rigingimun nan da ake kawo mana a Najeriya, wai sauke ake ne kowa ya yarda wai addinin musulunci addinin ta'addanci. Da me wannan littafi yayi kama da ta'addanci? Ko a faɗa sau dubu ba zai yiwu ba, ba za ku jingina wa Alkur'ani ta'addanci ba. Kuma kun san haka, ku masu ƙoƙarin jinginawa. Addinin musulunci addinin zaman lafiya ne, religion of peace. Addini ne na zaman lafiya. Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka ya ce haka suke hasadan min indi anfusihim, kawai saboda tsaban hasada. Me yasa za ku fahimci addini su ba su gane ba? Gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Abu Dawud ya ruwaito yana cewa iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-nar min al ashab, a wata ruwaya al qatab. Ku kiyaye hasada, hasada tana cin aikin mutum. To hasada ce ta sa suke ƙoƙarin su maida ku kafirai min indi anfusihim, wanda su suke tare da shi, min ba'di ma tabayyana lakum al-haq, bayan gashi gaskiya ta bayyana gare su, fit taurati, a cikin at-taura, anna qawla Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa dinihi haqqun la yashukku fihi, cewa abin da manzon Allah ke faɗa, addinin da Annabi Muhammad ya kawo gaskiya ne, haka yake a cikin at-taura da injila. Amma me yasa suka ki yadda? Fa kafaru hasadan li'annahu lam yakun minhum, sai suka kafircewa abin da Annabi ya zo da shi dan hasada. Me yasa? Saboda bai zo ba Yahude ba. Me yasa? Saboda bai zo ba Larabe ba. Shine kawai ciwon su. To amma ku me za ku yi? Allah ya ce fa'afu wasfahu, in sun zage ku ku yi yafiya. Kun ji addinin musulunci. In sun zage ku ku yi me? Ku yi yafiya. Yanzu da za a ce wani da sunan musulunci ya yi wauta, ya ɗauki Bible guda ɗaya ce zai ƙone, duk musulmin garin nan sai mun tashi mun yi ca a kansa. Za mu goyi bayansa? Musulunci kenan. Su suna can suna bikin ƙone Alkur'ani. Allah ka ganar da su. Shi yasa Allah ya ce fa abu ku kau da kai, wasfahu ku yi yafiya, hatta ya ti Allahu bi amri. Allah zai kawo taimakonsa. Wanda ke ƙone Alkur'anin nan in yana da rabo, wata za ku gan shi a sahun sallah. Allah ka bawa Farfesa Dauda Ojobi lafiya. Yana bayani ya ce ya taɓa kaiwa karan Sheikh Abubakar Ahmad Gumi. Ya ce dan Sheikh Abubakar Ahmad Gumi ya ce duk mutane bayi ne. Ya ce ya za a ce musu bayi, su ba bayi ba ne, ‘ya'ya ne. Ya ce ni na kai karansa a Kaduna. Lokacin yana ji da kiristancinsa. Ya ce da aka zo Malam Abubakar Gumi ya ce eh ni ne na faɗi, ku kawo mun littafin ga Bible. Aka kawo, ya buɗe aya ya ce masa karanta, kai ba karanta wannan wurin ba ne. Ya ce haka na tashi. Yau Farfesa Dauda Ojobi bayan ya tattara karatun, Allah ina ya kawo shi. To duk wanda ke faɗa da mu ma in yana da rabo zai dawo. Mu ba mu da lokacin faɗa. Iyakanmu kenan mu isar da sako, mu isar da sako, mu isar da sako in a peaceful manner. A ta hanyar zaman lafiya. Ba rigima a cikin addini. Duk wanda kaga yake ƙoƙarin ayi rigima addini bai da abin da zai faɗa ne. Inna Allah me fa abu wasu hatta yati Allah bi amri, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Fihi wa'idun wa tahdidun lahu. To tunda Allah ya ce maka yana da iko akan komai, a sai wanda yake ƙone Alqur'anin nan dan ya tada rigima, idan bai da rabo Allah zai nuna masa ikonsa wata ran. Zai gan shi a hannun Allah, ba shi da motsi kuma ba mai zaga shi. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa aqimus salata, ku dai musulmi ku tsaya da sallah. Duk inda aka je aka dawo kar mu wasa da sallah. Sallah tana ba mu nutsuwa, sallah tana ba mu kwarjini, sallah tana ba mu lada, sallah tana sa mu sami yardan Allah, Sallah tana ba mu tunanin yadda za mu yi tattalin arziki. Sallah ɗin nan kuna ganin sa riyadiyatul jismiyya ne da kuke gani, is a body exercise. Wanda yake sallah da kyau zai ji gaɓoɓinsa ma ƙaruwa suke da lafiya wallahi. Duk abin da shari'a musulunci ya kawo yana da amfaninsa. Ku ga yadda ake sallah, kowace gaba a jikinka sai ta motsa, jijiyoyinka in ka yi ruku'u da kyawu za ka ji suna miƙewa. Ba sai ka je asibiti a je ana sa ka kana harba kafa kamar ɗan ƙwallo ba, ka yi ta sallah a cikin gida. Shari'ar Allah ke. Shi yasa Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Zakka sai wanda ke da abun bayarwa na dabbobi, amfanin gona ko kuma dukiya. Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar dan kawunan ku na alheri, min da'atin, biyayya ce mai kyau, wa amalin salihin, aiki ne na ƙwarai, kamar tashi kai sallan nafila da daddare, kamar karatun alkur'ani, kamar ziyartar marasa lafiya, kamar ɗaukar nauyin marayu da dai shauransu. Tajiduhu inda Allah, Allah yana nan ya ajiye maka zai biya ka. Ya'ani thawabahu wa ajruhu, ladan wannan yana wajen Allah. Hatta tamratun wa luqma, kai ko da ma ƙwayar dabino ce guda ɗaya ka kawo, kana da ladan a wajen Allah in dan Allah kai. Ko da loman tuwo guda ɗaya ka bayar, kana da ladan a wajen Allah in dan Allah kai. Mithlu Uhud, kai sai an girmama shi ma an mai da shi kamar dutsen Uhud. Inna Allah bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. La yakfa alaihi shay'un, babu abin da ke koyuwa cikin ilimin Allah, min qalilil a'mal wa kasiriha, ayyuka yan kaɗan ko masu yawa. Fa fihi targhibun fi ta'a, wannan aya kamar tana kwadaitar da mu mu yawaita da'a ne, wa amalil birri, da ayyukan alheri, wa zajru anil ma'asi, tana kuma tsawatar da mu kar mu yi aikin sabo. Na'am. To lokaci yayi ne ya kamata mu dakata. Abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, abin da kuma muka yi daidai Allah ka karɓa mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Sai kuma
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri da ba mu saurari tafsirin Alƙur'ani girma wanda malamin mu da daga cikin shugabanni na ƙasa da Alƙur'ani na ƙasa baki ɗaya, kuma shugaban ƙasa da jihar Lagos, wani gudun fas da ɗaukar makarantar da gabatar mana tare da Hafiz Muhammad Sani Bala jihar Bauchi. Allah ya saka mu da alheri a wannan masallaci na mu da juma'a na ɗan ce wanda kuke da albarka da masu lafiya da sun da shi ta Taraba da makwata da sannan saka da alheri. Da kuma kula da shi tambayoyi kamar haka. Wannan yake cewa duk ya faɗi ba ne ba, wato bayan rana ya dawo sallar asuba ne cikin azumi. To idan ɗan masa tauri da yake da ya ba shi ba. Shi ya san ya na farko ne ne ka fara. Ita kuma ganin tsoron Allah ya sa a yi kan sa'a da zai ba ma ne kuciyarsa da gurgurdu haka ba da kai da zai azumi su.
To azumi dai babu, sannan kuma akwai ramuwar wannan azumi, kuma akwai kafara na kwana 60. Kuma kar ta sake yarda da mijinta bayan an yi sallah alfijir ya keto kenan. Saboda haka in dai alfijir ya keto ba sai rana ta fito ba, ba dama namiji ya kai ga matarsa. Domin Allah madaukakin sarki ya halatta mana kusantar iyali da cin abinci ne daga inda yake fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Dan haka ba fitar rana ba ne, ketowar alfijir ne. Daga alfijir ya keto ba saduwa da iyali, ba cin abinci. Duk wanda ya ɗayan wannan, musamman saduwa da iyali, yana sanin alfijir ya keto, to azuminsa babu kuma zai yi kafara. Yanzu azumin nan dole akwai kafara a kan shi na kwana 60, ita ma akwai kafara a kanta na kwana 60 kuma da ramuwar azumi ɗaya. Allah ya kiyaye. Na'am.
Wannan yake cewa kan kula yin ziyara ta waya, wato gaisuwa da yan uwa, ya halatta, akwai rana, domin saboda yanzu ƙasa ta yi tsauri, abubuwa rayuwa ta yi tsauri, musamman ga rashin tsaro, ga kuma ainihin wato matsala ta rayuwa. Shi da yin shi ta waya yana da lada?
A ƙwarai da gaske.
Na.
Idan mutum ya kai maka ziyara da jiki ya baka ₦10, ko?
Na.
Ka ji daɗi. To idan kuma yana zaune a cikin Jalingo ya tura maka ₦100,000 a waya, za ka gansu ko ba za ka gansu ba? To yadda kuɗin nan suka je haka wayar ka ta kai ka. Don haka har in dai akwai lalurar da ba za ka iya zuwa ba, ka buga waya kuka yi gaisuwa kuka yi wa juna addu'a, to akwai lada. Ba zan iya cewa lallai ya kai ka je da jiki ba, saboda duk takun da za ka yi ka je akwai sadaka. Amma dai har in lalura ce ta hana, aikan ka yi waya da shi sai da ka sa kuɗi a wayarka. To kuɗi ya yi aiki, don haka akwai lada gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki ya kalli niyyar.
Na. Wanda yake cewa kan kula wa Allah saka maka da alheri. Ita mana an ce wato yin addu'a a lokacin da aka sujjada da Allah ya karɓa. To, ko da da Hausa zan yi addu'a ko sai da Larabci ko?
A ai waye kawo yaren Hausan? Waye kawo yaren Jukunawa? Waye kawo yaren Muiwai? In baka yadda baka tambayi iyayenku na farkon farko wace makaranta suka koyi yaren. Ba haka kawai kuka tashi kuna yi ba? Kowa ya murɗe harshensa zuwa yadda Allah ya so. To duk yarurrukan nan Allah ne ya kawo su. Saboda haka in baka iya roƙon Allah da Larabci, ka roƙe shi da yaren da ka fi iyawa, yana jin ka. Na'am.
Na. Wanda yake cewa kan kula ɗan kasuwa da ya sayo kaya, yau da ya zo shi sauri. To yana sayarwa bai kare ba, sai ya buga waya ya kawo wani za a ƙara masa kuɗi, aka rubuta ai ya tashi kayan. To da haka da bai kare ba zai iya sa farashi daidai da wancan da aka ɗauke ya tashi.
Eh, to nan an yi saɓani. Saɓanin kuwa shine, shin za a duba kimar abin da zai dawo da makamancin kayan a shagon ne? Shine abin da ya kamata ya yi? Ko kuma za a duba kimar kuɗin da ya je sai kayan ne, shi za a duba. In an duba adadin kimar kayan da ya zuba a shago, misali ya zuba buhu 100, a lokacin da ya same su a 10,000 10,000. Kun ga miliyan 1 kenan ko? To yanzu ya sai da guda 60, saura 40. Sai ya buga waya ya ce a aiko mun da kayan nan. Sai aka ce masa ai yanzu naira 13,000 uku ne. To idan ya sai da wannan guda 40 ɗin da ya rage da farashin wancan, to in ya sai da shi, in ya mai da, in ya aika kuɗin 40 ɗin zai dawo? To sai aka ce to in kimar kayan za a duba, to ya halatta ya ɗaga farashi zuwa ga abin da ake saidawa a yanzu, saboda idan ya sai da kayan ya iya mai da kwatankwacin abin da ya sayar a wannan lokaci.
Na.
Wasu kuma suka ce a'a, a duba kimar kuɗi. Tunda a 10,000 10,000 ya saya, ko da yanzu in ya sai da shi a farashin da ya saya 10,000 10,000 nan, in ya koma ba zai iya sayan buhu 40 ba, zai sayi buhu 36 ne kawai, ko? Sai aka ce to duk da haka ya yi wannan adalci, ya je ya sayi buhu 36, ai jarinsa naira miliyan 1 yana nan bai sauka ba. To inda zai yi wannan, Allah ya fi son haka, dan ya nuna tausayi da rangwame. In ya je ya sayo mai tsadan kuma sai ya zo ya daga farashi, to wannan kuma Allah zai tausaya masa.
Na.
Wannan shi aka fi so.
Na. Saka da ni. To ana yake cewa kan kula ko shi ne yana gidan wato marayu, kuma wannan gidan ba a raba gado ba, kuma akwai bishiyar mangwaro a ciki, ba kuma tana faɗuwa, zai iya ɗauka shi ba?
Kwarai da gaske.
Na.
Wannan ba shi ne ake kira abincin marayu ba. Mun san da Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara.
Na.
Sai sahabbai suka shiga damuwa, duk abincin maraya ba mai tabawa. Sai Allah madaukakin sarki ya warware ya ce a wa yasalunaka anil yatama qul islahun lahum khair wa in tuqaliduhum fa ikwanukum.
Wallahu ya'lamul musliha min al-mufsid, a mufsida min al-muslih. To dan haka kun ga a nan mangoro ya faɗi, in baka ci ba ma zai riɓe ko? Dan haka in ka ɗauka ka ci ba laifi ba ne, ba laifi a wannan.
Wanda ya ce guda iya akwai wato wani ya halatta ya
A yi mene?
Iya.
Eh.
Akwai wani ya halatta ya Na.
Akwai. Sai na Aliyu bai da lafiya, mun karanta hadisin a nan ko?
Na.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ya tofa masa, ai shine ruqiya din. Ya warke kamar ma bai ciwon gidan ba. Wannan shine ruqiya. Wasu sun je sun samu wasu mutane suna da mara lafiya cikin sahabbai, suka yi musu addu'a, sai Allah ya ba mutanen sauƙi. Da suka samu sauƙi har ma suka ji daɗi, suka ba su rago ko raguna, suka zo suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labari, ya ce masa, "Ah, waye sanar da kai karatun Fatiha magani ne? Ku kama naman ragon ne ma in ci." Kaga ya halatta kenan. To amma waye gaya maka ana ɗaukan bulala a kwantar da mutum ana duka? Ba ka da wannan hujja. Wani zai ce baka Ahmad bin Hanbali ya aika da takalminsa an ji duk wannan kame kame ne. Ga yadda dai Annabi yayi, ka huta mana. Sannan na biyu, in ma an ce an yi, wa ya gaya maka kuma Annabi yana tattaunawa da aljani ta bakin mara lafiya? Babu inda aka samu wannan a duniya. Annabi yana magana, aljani yana magana, ana ce ma aljani yaushe ka shigo jikinsa, ko nawa ne? Wannan sunansa bokanci, ba shari'a ce ta halatta wannan ba. Duk duniya ku nemi inda ake da wannan hujjar babu shi, inda a musulunci. Saboda haka muhadasatul jinni fi badalin masru gaira mashru. A cewa kana tambayan aljani shekara nawa daga kawai yanki kaje, wai yana cewa shine kafiri dan kafiri, kai kuma kana cewa kai ne musulmi dan musulmi. Wannan banda bori me da yan bori ne, sai a ji mutum kawai ya rikice yana ta faɗin magana, wai suna magana da aljani ko? To shine aka kawo gidan malamai. Amma wannan ba rukiya ce shar'iyya ba. Akwai rukiya shar'iyya, ko kai za ka yi wa kanka rukiya, ka roki Allah, ko ka tofa a ruwa ka sha, ko ka yi addu'a ka sha ba a jikinka, shine fa rukiya din. Amma mu mamaki shine yanzu an mai da shi bokanci, ana yawo da goran magani da buhunan magani da kwalaben magani, sai an ji aya ce wannan sunansa wane ne, dubu kaza. Idan suka zo suka riƙa gaya maka sunan magunguna, in ka ce musu hadisi ɗaya wanda Annabi ya ba da sunan waɗannan magungunan da aikin su, wallahi ƙarya ne, ba za su nuna maka ba. Sun yi masu kuɗi, sun yi kaza, sun yi kaza, bayan sun taki mutum. Wannan wani irin zalunci ne haka? To wannan ba addini ba ne. Allahu ya alam.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. A wannan wani lokacin wani kwado sai kuma muna amara da National Planning Secretary na ƙasa baki ɗaya na agaji, wato Malam Sabo Abdullahi, ya kawo mana ziyara a madadin National Director Alhaji Isa Waziri Gombe. Muna maka fatan gobe da Allah ya saka maka alheri da bayar wannan ziyara da yau. Sannan abu na biyu, kwamitin marayu kamar da ka saba duk shekara muna da taimako na yadi, yaduka ko zannuwa, a wuta kuma sabon kaya ko abinci ko kuɗi. Ko ba duk wanda ya samu kamar da saba kuka saba yadda shugaban kasa ba ko kuma rayu da kun shekaru 5 ko 4 da shi kuma a kowane ƙarshe taimakon wannan taimakon sa a madadin
Wani abu
Na me?
shugaban kasa gode wa hukumar marayu sabilillahi ba
ɗazun da na gani.
Okay.
kawai Islam da kuma yi wato wanda ya samu da.